إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 2 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 6 miladiya kenan, shekara ta 2024. Kamar yadda kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na Nailul Awtar min Asrari Muntaqal Akhbar na Sheikh malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda dai sharhi ne wani littafi na littafin Muntaqal Akhbar na Al-Majd Ibn Taymiyyah Abul Barakat Abdulsalam Ibn Taymiyyah Al-Jadd, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan darasi shine darasi na 46, alhamdulillah, darasi na 46, kuma muna cikin bayani wanda babi na takwas ne a cikin babi na biyu. Na ɗaya, babi na ɗaya shi ya yi magana akan ruwa, tsarkin ruwa. Sai babi na biyu akan gusar da najasa. To wannan babin na biyu na gusar da najasa, ƙarƙashin shi babi muna babi na takwas, wanda shi ne ke magana akan waton maganganu da suka zo akan maniyi. Maganganu da suka zo akan maniyi, mun ji hadisai daban-daban. Mun ji hadisin Sahal ibn Hunayf, mun ji hadisin Sayyidina a abin nan, hadisin Sayyidatina Aisha, mun gane ko, akan wanda duka waɗannan hadisan ya gi ko kuma babubukan da suka zo akan wannan ya gina su akan wannan hadisi na Sayyidatina Aisha. Mun ji cewa Sayyidatina Aisha ta ce ta kasance tana kankare maniyi daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fita, ma'ana ba tare da ta wanke ba, Ya yi sallah da wannan kayan. Mun ji ruwaya wadda take magana cewa tana waton jaye shi, goge shi, shi maniyin daga tuwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da karan gamba ya fita. Annabi kuma ya fita ya yi waton sallah da wannan tufafin. Idan ya kasance ɗanye ne, sai a sa karan gamba. Idan ya kasance busasshe ne, sai a sa a abin nan kumba akaifa a goge shi. To mun ji maganganu na malamai daban-daban. Shin lalle babu nassi ƙarara wanda ya nuna maniyi a najasa ne ko ba najasa ba? Amma according to hadisai waɗanda suka zo, malamai mun ji sun rabu gida biyu, da wanda suka tafi akan cewa maniyi najasa ne, da wanda suka tafi akan cewa a'a, maniyi yana da tsarki. Me dalilan ku? Dalilan dukkan waɗannan, dukkan hadisan da waɗancan suka kawo hujja, su ma waɗannan da su suka kawo hujja. Sai dai inda magana take wajen fahimta na shin da sai da tuna Aisha tace tana kankare mani, su wa'annan mun ga sun ce idan har kankarewa ne, in ba najasa ba ne, kun gane, in har najasa ne, kankara kawai ba za ta isa ba, wankewa ya kamata a yi. Su kuma waɗanda suka ce a'a, najasa ne, sai dai kowace najasa da sauƙin da aka yi, duk da cewa ruwa na shi ne aka sani gusar da najasa, amma ana iya amfani da wani abu wanda shari'a ta ba da sauƙi. Ku da kanku kun tabbatar da cewa bayan gari najasa ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo sallah, yana son ya sallah da takalmin shi, sai ya duba ya gani ya taka ƙazanta, ya goge ta da ƙasa. Wannan gogewar ta zama tsarkaka da wannan takalmin. Ku da kanku har wa yau kun tabbatar da fitsari najasa ne. Aka ce fitsarin yaron da bai ci abinci ba, namiji, a yi mashi yayyafi. Haka ne? To don haka kamar da wa'ancan suke najasa aka sauƙaƙa wajen gusar da najasar, shi ma maniyi najasa ne, in ka sa ruwa ya yi. In kuma ka bi wannan hanya ta kankarewa ko sa alkajiya, bayan ka sa alkajiya ka fitar da shi, duka yayi. Wannan dalilai na fahimta based on hadisi. Fahimta ta hankali, ku da kuke cewa najasa, maniyi najasa ne, yanzu Allah ya ce ya girmama ɗan adam, wala qad karramna bani adama, haƙiƙa mun girmama ɗan adam. Mu ma muna da dalili na hankali. Maniyi, shin ba abin da ɗan adam ne ya ci ba mai tsarki ya juya ya zama maniyi? Eh, haka ne. Shi ma fitsari da bayan gari, abincin da ɗan adam ne ya ci ya juya ya zama bayan gari. Don haka wannan fadla ɗin, abin da wancan abin mai tsarki ya juya ya zama mai tsarki, shi ma abin da an kai excreting, za a ce aka tatse, shi na ya zama maniyi. Kun ji dalili na farko? Don haka yadda kashi shi ma yake Ya zama mai najasa, fitsari ya zama najasa. Kun gane? Shi ma wannan najasa ne. Dalili na biyu na hankali waɗanda suka kawo hujja na cewa maniyi najasa ne. Yanzu fitsari najasa ne, kuma ta gaba yake fita, ta azzakari yake fita. Maziyi najasa ne, kuma ta azzakari yake fita. Wadiyi najasa ne, ta azzakari yake fita. Duk waɗannan inda maniyi ke fita nan suke fita, kuma najasa ne, kuma aka ce a wanke su. To yanzu me ya bambanta maniyi da sauran waɗannan abubuwa waɗanda duka wajen mafitarsu guda kuma najasa ne? In kuna da dalilin bambantawa, sai ku bambanta mana. Mun gane ko jama'a ko? Har wa yau suka wa'annan wa'anda suka tafi akan cewa maniyi yana da tsarki, suka ce to mu koma wajen fiƙihu. Ga ƙa'ida ta fiƙihu shine ga asali al'amari abubuwa tsarki suna da tsarki. Duk wanda ya ce wani abu bai da tsarki, kafa hujja ta rashin tsarkin nan shi zai ba mu hujja. Mun yi wannan bayanin sosai ko? Don haka fura tana da tsarki, fetur yana da tsarki, crude oil yana da tsarki, kananzir yana da tsarki, basilin yana da tsarki. Don haka idan fetur ya zuban maka, ka tafi shan mai a gidan mai aka zuba maka fetur ya zuban maka da kaya, baka buƙata ka ce kai bar ka je ka wanke, yana da tsarki. In ka wanke saboda kawai dai baka son ka yi sallah kana warin fetur. Haka yaro ya shafa maka mai ko kananzir, je ka yi sallah kana da tsarki. Wannan shi aka sani ga asali. Duk wasu abubuwa da suka fitowa na ɗabi'a da Allah ya halitta suna da tsarki. Rashin tsarki wani abu ne wanda ya taso daga baya. Kun gane? To don haka ga asali wai mazi shi ma maniyi tsarki gare shi, yana da tsarki. Duk wanda ya ce bai da tsarki, kafa hujja ta rashin tsarki shi zai ba mu hujja, ba mu za mu ba shi hujja ba. Kun gane? Ku da kuka kawo mana dalili na hankali, ba magana dalili na hankali ba, ku kawo mana hujjar na cewa maniyi bai da tsarki. Don mu da abin da muka sani, duk wani abu da Allah ya halitta asali yana da tsarki, kamar da muka ba da misali da waɗannan liquids. Wanda suka ce ai dalilai kan ga sanan da yawa. Idan kuka ce wannan, na farko bari mu fara da magana ta usulul fiqh da kuka kawo ƙa'ida al-aslu, mun gane ko, at-tahara ko? To shi wannan gusar da najasa ibada ce. Mita ce? Ibada. Ita kuma ibada ba a yin ta sai da hujja. Abin da ake yi babu hujja, ka isko kawai ana yi, shine al'ada. Yanzu da muna maganar maniyi yana da tsarki ko bai da tsarki, magana ta me muke yi, ta al'ada ko ta ibada? Eh, ibada. Don haka mu da muka ce muke magana ibada, saboda ai samun tsarki ibada ne. Kaza yana da tsarki ko bai da tsarki, shari'a za ta yi determining. Don haka ibada ce ko? To ibada kuma sai da hujja. Kun gane ko? Ibada sai da mi? Ku da kuka ce abin nan wai asali, ai shari'a ibada ga asali babu wata ibada da aka ce ka yi sai an baka hujja. Ga asali babu sallah, ga asali babu arwalla, ga asali babu hajji, ga asali babu zakka. Duk wanda ya ce akwai wannan dalili, ba wai haka kawai aka tashi aka ce abin nan, a'a, sai da hujja ta zo cewa ku yi sallah, ku yi azumi. Mun gane?
To don haka ku da kuke cewa asali yana da tsarki, mun gane ko, muna buƙatar nassi wanda ya ce a gusar da. Gashi mun samu nassi, Sayyidatina Aisha tana goge ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hujjar mu na cewa lalle wannan aikin ibada ne. Da wasu hujjoji da dama malam ya kawo su daban-daban. To in ba ku manta ba, satin da ya gabata malam a ƙarshe ya nuna mana ra'ayin shi. Me ra'ayin Imamu Shaukani a wannan littafin? Shine maniyi najasa ne. Duk da cewa mun faɗi a ƙarshen rayuwar Imamu Shaukani a wasu littattafan shi waɗanda su ne na ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi, ya yi magana, ya dawo akan wannan ra'ayi, ya tafi akan ra'ayin cewa lalle maniyi ba najasa ba ne. Ɗaya daga cikin littafin akwai Wablul Ghamam ala Shifa'il Awam, akwai kuma Sailul Jarrar al-Mutadaffiq ala Hada'iq al-Azhar. Duka ya yi magana akan cewa ya dawo akan wancan ra'ayi. To jama'a, idan muka koma ga mazahib, kun gane ko jama'a ko? Su suka tafi don haka a mazahib biyu wani ya dare da Shafi'iyya da Malikiya suna gefe ɗaya, Hanafiya da Malikiya suna gefe ɗaya. Kuma Allahu alam, ban sani ba ko akwai malamin da zai iya faɗa mana istiqra, amma za ka samu mafi yawa idan za a dare, to mafi yawa Shafi'iyya suna tafiya da Hanabila, yayin da Malikiya suna tafiya da me? Hanafiya. Amma in ana magana tafiya mafi yawa waɗannan, idan aka ce ma majority sun tafi, to za ka samu Malikiya ne, Shafi'iyya da Hanabila, an bar me? An bar Hanafiya gefe. Amma in aka ce maka biyu sun yi na sun yi, to za ka ga insha Allah biyu ɗin nan Shafi'iya ne da Hanabila, nan kuma Malikiya ne da me? Duk da cewa kowane su za ka samu wani lokaci Hanafiya su tafi tare da Hanabila, wannan shi ke su kuma Shafi'iya su tafi kila da Malikiya. Wannan shi ke nuna maka na cewa waɗannan malaman gaskiya suke nema, duk inda gaskiya ta bayyana gare su can ne suka yi. Mun gane ko jama'a ko? To don haka karatun da ba mu ƙarasa ba karatunmu da ya gabata, za mu ƙarasa shi a insha Allah, sai mu zo mu ƙara tattaunawa. Da cewa ina ganin wannan karatun shi ya kamata ya zama na ƙarshe a wannan zango, sai kuma bayan sallah in Allah ya kai mu insha Allah. To sai mu ci gaba ko? Ina ne za mu tashi? Fa'ida aka rubuta ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ce fa'ida, bayan duk wancan bayanin da ya ga wata fa'ida. Wannan fa'idar ya ciro ta daga cikin littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Yake cewa fa'ida: Sarraha Al-Hafiz fil Fath bi annahu la mu'aradata بين حديث الغسل والفرك، لأن الجمع بينهما واضح على القول بطهارة المني، بأن يحمل الغسل على الاستحباب للتنظيف لا على الوجوب. Malam ya tsakuro wata fa'ida daga cikin Sahihul Bukhari inda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce ku sani cewa da hadisin da ya zo na cewa ana wanke maniyi da wanda ya zo na kankarewa babu cin karo da juna, Kowane su yana aiki. Ya za a haɗa wannan hadisan guda biyu? Shine hadisin da ya zo akan wankewa sai a ɗauke shi akan wankewa, ba akan wajibi ba, akan mustahabbanci. Ba wai wajibi ba ne, amma in ka yi haka ya fi. Kun gane ko? Dan mutum ya samu tsafta gaba ɗai, shi ma ya fi jin daɗi. Shi kuma hadisin da ya zo akan kankare najasa, kun gane ko? Ehen, shi ne alal aƙalla abin da za ka iya yi. Kun san akwai abin da ake ce ma minimum standard. Yanzu misali, idan ka wanke hannunka ga alwala ko gaɓoɓin da ake wankewa so uku, me wajibi? Eh, so ɗaya in dai ya gami. To na biyu da za ka yi da na uku da za ka yi, dukkan su mustahabbi ne. Ba kamar da wasu ke cewa ba, na biyu sunna, na uku mustahabbi. Da na biyun da na uku duk mustahabbi ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan istihbab ne, wankewa ka ƙara ado ne. Yace wa hadhihi, qala Imamu Ibn Hajar, ya ce wa hadhihi tariqatu Shafi'i, wannan ita ce hanyar da Imamu Shafi'i ya bi wajen aljam'u bainal hadisai, wa Ahmad da Imamu Ahmad, wa ashabul hadis da malaman hadisi. Kun san akwai malaman da ake cewa malaman hadisi, akwai fuqaha'u abin nan almuhaddithin, irin su Imam al-Bukhari, irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Sufyan al-Thawri. Kun gane ko jama'a ko? To dukkan su wannan shine ra'ayinsu. Malaman hadisi da yawan su akan cewa maniyi ba najasa ba ne. Kuma ya suka haɗa wannan hadisin kankarewa da na wankewa? Shine kankarewa shine minimum abin da mutum zai yi, abin wankewa kuma mustahabbi ne. Kun gane ko jama'a ko? La alal wujub, ba wajibi ba ne. Wa kaza aljam'u mumkinun alal qawli bi najasatihi. In ma waɗanda ma suka tafi shi su ma akan cewa maniyi najasa ne, su ma wannan hadisan ba su ne hadisan da suke magana suke tutiya akan su ba. To su ma haɗa reconciling wannan hadisan akan hanyar su, akan ra'ayinsu, su ma yana yiwa. Kila kuna tare da mu. Waɗanda suka tafi akan cewa maniyi ba najasa ba ne, wannan hadisan da suka haɗa su, su ma waɗanda suka tafi akan cewa maniyi najasa ne, su ma akwai yadda suka haɗa bakin hantunan hadisan guda biyu, suka tafi suka yi aiki concurrently. Yayi wannan aikin, ya ce bi an yi malal gaslu alama kana raqaban, a ce abin da wanda maniyin da ake wankewa shine wanda ya zama ɗanye ba busasshe ba. Wal farqu, shi kuma kankarewa da kumfa ko ya kaifa alama kana ya bisan ga maniyin da ya riga ya bushe. Farko wannan hada a ɗin yayi ko ba haka ba? Wa hadhihi tariqatul hanafiyya, wannan ita ce hanya ta a abin nan Hanafiya, mazhab a Hanafiya. To nan misa bai kawo malikiya ba, duk da cewa mun ji ra'ayin Hanafiya da malikiya duka ɗaya. Jama'a misa duk a su malikiya ra'ayinsu wajibi hanya ta farko, wata hanya kenan, Shafi'iyya da Hanabila, ta cewa mi maniyi ba najisa ba ne, arjahu, ita tafi. Amma magana wace jama'a wannan? Magana Alhafiz Ibn Hajar, ba magana Shaukani ba ne. Amma ku duba irin adalci na Imamu Shaukani na malamai.
Duk da ba ra'ayin shi ba ne, sai da ya kawo, sai da ma ya gama magana fa kuma ya kawo wannan fa'ida, duk da cewa is against his opinion. Kai, malamai akwai adalci. Kun gani, ya ce wa tariqatul ula arjahu, ita tafi, li'anna fiha al-amalu bil khabar wal qiyas ma'an. Saboda a hanya ta farko za a akwai aiki da hadisai, hadisi da ya zo akan wannan, wal qiyas, da shi ma qiyasi, wanda qiyasi ana amfani da shi. Yanzu masadir shari'a, source of Islamic law, nawa muke da su? Za su kai har 15. Amma dai Ƙur'ani da sunna da ijma'i, duk mazahib na ahli sunna ba wanda suka yi abin nan nasu. Ƙiyasi ne shine wanda zahiriya suke opposing, kuma ko su suna ƙiyasi, sai dai ba su kira shi ƙiyasi ba, suna kira shi da wasu sunaye da da sauransu. Ya ce da annahu law kana najisan, da a kaddara mani najasa ne, la kana al-qiyas wujubu ghaslihi duna al-iktifa'i bi farqihi kaddami wa ghayrihi fi ma la yu'fa min ad-dami bil farq. In har mani najasa ne, ba za a ce a goge shi ba kamar da sauran najasa su ma waɗanda babu wani rangwame da sai an gusar da su, kamar jini. In jini ya samu kayan mutum, ba a cewa a ne, ba a cewa a goge, sai a wanke shi. Wannan ce sai kiyasi yana nuna maka cewa in za ka kiyasin maniyyi akan najasa ne sauran najasa nan ba wankewa
Waɗancan wanda suka tafi a kan najasa shi za su ce to eh, najasa ne, ai kowace najasa da yadda ake me, yadda sauƙin da aka yi. Wa yuraddu tariqa thaniya, hanya ta biyu ana iya raddinta, Imam Ibn Hajar yake cewa aidan har wa yau ma fi riwayat Ibn Khuzaima, abin da ya zo a riwayat Al-Hafiz Ibn Khuzaima, kun gane ko, a cikin sunan nashi, min tariqin ukhra, ta wata hanya, an Aisha, daga sayyidatina Aisha radiyallahu anha, kana yaslutul maniyya, annabi ya kasance yana goge maniyyi min saubihi, daga kayan shi, bi arqil izkhir, da karan gamba, sun mai salli fihi, sannan ya sallah. Wannan hadisin mun karanta mai ma'anar shi a can baya na cewa wannan hadisi mursal ne. Wa yahuttuhu, yana kankare shi, min saubihi, waton da kumbar shi daga kayan shi ya bisan lokacin da ya bushe, sun mai salli fihi, sannan ya sallah. Kun gane? To fa innahu tadammana tarkul ghasl fi halatayn. Idan ka duba ga wannan hadisi wanda Ibn Huzaima ya kawo, da lokacin da yake ɗanye da lokacin da yake busasshe, dukka ba magana wanki ba ta zo ba. Sai ya nuna maka ashe wankewa ana wankewa saboda yana ɗanye ne ya fi natsuwa. Kun gane? Da kuma mutum baya son kyama, kamar da muka sha faɗa misalin majina. Majina tana da tsarki, amma in majina da kayanka, kai ma kana da kyamar kame ka batta da kayanka, Allah ƙalla sai ka wanke. Kun gane ko jama'a ko? To intaha kalamuhu, magana Al-Hafiz Ibn Hajar ta ƙare, wadda yake ce muna fa'ida. Duk da haka Malam Ash-Shawkani ya ce wal haqqu, magana gaskiya, ma araftahu, abin da ka sani can baya, abin da na gaya maka. Don haka wannan magana duk da na gaya maka ta ce abin da ya kawo ba wai lalle ba ne ya zama gaskiya. Wato dan shi ne na da kyau jama'a, kowa ka bashi a kai mashi adalci. Yanzu wannan da maganar da Alhafi da Shaukani ya kawo, duk da ba ra'ayin shi ba ne, yanzu da ya dawo akan wannan ra'ayin, yanzu ba bai ji daɗin ta ba, ba ta yi mashi daɗi ba. Da yanzu ya koya wannan magana da sai ya ji cewa inda ya sani shi kawo. Amma ka duba adalci. Dan shi ne waton jama'a, duk wanda ke neman gaskiya, kuma lalle akwai wannan gaskiya cikin abin nan, cikin Ran shi. To insha Allah Allah zai datar da shi da gaskiya. Me kuka ce? Me ra'ayinka? Kana tare da fuqaha ko kana tare da almuhaddisun?
Satin da ya wuce an yi
Eh.
Da ina ganin lallai
Sada abin nan.
ina ganin lallai da shi cewa
Eh.
hadisin da ya kawo bayan cewa Aisha ta ce kana Rasulullah ya
Hmm.
wannan hadisi sai ya yi ya kan da ya
Eh.
bayan na da hadisi sai babu ya rabu da cewa hadisi ne ba.
Haka.
Lallai hadisi ne ba da sai kuma a nasu ko kawai kana sai hadisi da ya kawo shi ma da kuma sai bayyana lallai ba wasu kan kuskure ne.
Da. Hmm. Haka.
Ya tabbatar da cewa
Masha Allah. Ta mun ji abin da ke cewa mai matuƙar fa'ida. Kun gane ko? Ehen, ya kawo magana na rajjaha ra'ayin wanda suka taya akan cewa maniyyi yana da tsarki, duk da kun gane ko based on hadisan wancan hadisin wanda suka kawo na Daraqutni wanda suke tutiya da shi a ƙarshe bai inganta ba. To shi kuma hadisi in bai inganta ba akan hujja da shi. Kun gane ko jama'a ko? Ta akwai wanda yake against wannan magana na najasan maniyyi? Eh? Wani zai iya cewa kamar yanzu dalili na hankali da aka kawo na cewa duk waɗannan sauran duk abokan tafiyar maniyyi ba mu kawo su ba duka muka yi muƙarana su, kowane yana da alaƙa da wani ta wata hanya. Akwai, kun gane ko? Da maniyyi, da wadiyi, da maziyi, da fitsari, waɗannan guda huɗu kowannen su yana da nashi hukunci daban, kuma akwai inda yake kamanceceniya da wani. To don me shi maniyyi ya abin nan ya canza yake da bambanci da saura? Allahu a'lam. Allah shi ya san hikima. Mun gane ko? Ehen, shi ne mai halittawa, shi ne mai haramtawa. Kun gane ko jama'a ko? In ka ce meye hikima, wannan Allah ya sani. Wasu suna tsakura abin da cewa yanzu ɗan adam wanda wannan da shi aka halicci annabawa da waliyan Allah da salihai a ce yana da najasa. Kun gane ko? Dalilin na hankali. Su kuma wannan suka ce ai Allah da kanshi ya kira waɗannan ruwan ruwa walaƙantattu. Ina Allah ya ce mi? Khalaqnahu min ma'in mahin, ruwa walaƙantattu. Suka ce ai ba ana nan wala ba cewa an kai ma'in najisin ba. Yes, ai ba duk wani abu wanda ya zama kana kyamar shi ko kana mi ba ka iya kusa da shi yake da bai da tsarki. Yanzu kai idan wani ya zo ya haɗa kwaɗo, kwaɗon ne ya sa kaza ya sa kaza, kai idan ka ci za ka yi amai. Amma ba dan idan ka ci za ka yi amai ba shi ke nuna cewa najasa ne kwaɗo ɗin nan. Haka ne ko ba haka ba? To don haka kiran maniyyi ruwa waton ƙasƙantacce ya zo ta hanya Allah yana nuna ma ɗan adam ya san shi ba kowa ba ne. Ko ba haka ba? Sannan idan ka ce wannan, a yanzu abin da yake cikin cikin ɗan adam jama'a, da abincin da yake cikin cikinka, tuwo da mi da kacci ya fara zama abin nan mai tsarki ne jama'a ko bai da tsarki? Ko faɗa? Mai tsarki ne, yana cikin cikinka. Eh? Sai ya fito ya zama najasa. Yanzu amai da abin duk da kace yana nan da tsarkin shi, kai yanzu da za a sa me sunan wani abin da ake gani? Aka gwada ma irin yadda abincin da yake cikin abin naka saka, Ga ƙazanta. Ina likita, muna likita nan? Ina zaton yanzu da tuwo, ba sha Allah, wannan da tuwo da fura da minerals da mutum da zai sha, ina ganin duka duk wuri guda ne ko? Babu wani gefen tuwo daban abin nan. To da za ka ga cikin mutum da yake abin nan. Kun gane ko? To amma ya nuna najasa ne? Kun gane ko jama'a? To waɗannan dai duka hikima ce ta Ubangiji. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Na'am. Na hankali. Ta.
Wasu misali
Eh. Na'am. Ban tare da kai mana akan wannan. Su ko najasa ne, in dai sun fahimci akwai wani ingredient ciki, babu wasu da najasa. A alade ba najasa ba ne, giya ba.